Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
In an ji za a ce me? Za a ce ƙala Rasulullahi. Ba mutane za su ƙarasa ba, za su ce sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan lafazin na ƙala Rasulullahi, sai mutane su ƙarasa sai su ce sallallahu alaihi wasallama, ko wani ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siga ce da ta zo daga bakin annaba haka take, ko a'a a irin gurin nan shari'a ta bayar da damar ma dama lafazin ya ƙunshi salati ana iya ma annabi babu matsala. Kun ga a nan gurin shari'a ta bar abin a buɗe ko? Abin da ake buƙatar salatin ya ƙunsa ya shafi lafazi guda biyu, akwai taslimi, akwai salati sallama da kuma taslimi a ciki. Saboda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka ne? To akwai guraren da shari'a kuma ta riga ta ayyana ta ce ga salatin da take so a karanta a gurin. Yanzu kamar idan mun gama sallah a magariba yanzu ko isha'i, idan an gama tahiya na ƙarshe kafin a yi sallama ana wa annabi salati ko ba a yi? Salatin da ake wa annabi a gurin, shari'a ta ayyana salatin da za ta yi ko ba ta ayyana ba? To ba shi halatta wani mahaluki a duniya ya ɗauke na annabi ya kawo na shi. Dole a haƙura na annabi za a bi a gurin. Ko kuna ganewa? Idan an zo sallar jana'iza, in an karanta Fatiha a kabbara ta farko, na biyu me ake karanta? Ba salatul Ibrahimiyya ake karanta ba? To tunda manzon Allah ya ayyana a gurin ga abin da za a yi, wani mahaluki bai isa ba ya kawo wani salati duk iya larabcin shi, a ɗauke salatul Ibrahimiyya a kawo na wani shehi a gurin. To su kuma 'yan ɗariƙun nan fa yanzu ta kai gafa hatta guraren da shari'a ta ayyana annabi ya nuna ga salatin da za a yi, wallahi suna ɗauke salatin annabi su kawo na shehunansu a gurin. Ina mutunta annabi? Eh? To haka sai na ce to shi mai martaba tun da ya shigo fagen karatu ne, eh? Ko kuwa? Ai ba maganan sarauta ake ba, ba kuma maganan lissafin kuɗin banki ake ba, ballantana wani ya ce ai ba mu san tattalin arziki ba. Ko kuwa? Magana ake ta salatin annabi. To kuma mun san cewa shari'a akwai abin da ta bari a buɗe, akwai abin da ta kulle shi. To har guraren da ta kulle su sai da suka buɗe, suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ba. To yana da kyau ya sani cewa abu biyu ne akan shi. Abu na farko, magana cewa salatul fati wahayinta akai, magana cewa salatul fati maganar Allah subhanahu wata'ala ce. Wannan haka yake rubuce a cikin littattafan 'yan ɗariƙa. Sannan magana ta biyu, kawo falalar da ya mafi salatin da annabi ya karantar daga bakin shi. To wayannan abubuwan guda biyu su ya kamata ya sani. Yanzu da na zo a muƙaddima sai na ce wassalatu wassalamu ala rasulillahi al'amin. Sai da na gama sai na ce muku to wannan salatin da kuka ji na yi saukan min da shi aka yi, kuma maganar Allah ce. Dala na ɓaro ta ko ban ɓaro ta ba? Sannan bayan na ce maganar Allah ce, sai kuma na zo na ce ta ma fi salatin da annabi ya faɗa da bakin shi falala. Na ɓaro ta ko ban ɓaro ta ba? To haka fa suke yi fa. Mu muna cewa abin da annabi ya yi shine addini, su kuma suna cewa ba dole sai abin da annabi ya ba zai zama addini. Dan Allah hal yastawiya ne masala? Ba za su taɓa zama daidai ba gurin misali. Saboda haka da cewa kawai suka yi Salatul Fatih nan larabci ne kawai wani ya haɗa a matsayin salati ga annabi, bai da kowane irin ba wahayi aka yi ba, ba maganan Allah ba ce. Sannan salati ne kawai yadda kowa yake yin salati shi kenan, idan a zo ana rigima. Amma daga lokacin da aka ce wahayi ne saukar da ita aka yi, maganar Allah ce, sana a zo a ce wanda ya karanta ta so ɗaya daidai yake da ibadar mala'iku da aljanu da tasbihin kowa a duniya. Saboda Allah a zo a ce hatta kai matsayin da daidai take da Ƙur'ani so 6,000, kuma wannan yana rubuce.
Tsakani da Allah ya kamata a dinga tunani ana dudduba irin waɗannan al'amuran tsakani da Allah. Ka gani?
Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda yake cikin biya wa dan uwansa buƙata, kana ƙoƙarin sai ka rufa ma dan uwanka musulmi asiri, ka taimake shi, ka agaje shi cikin abin da ba zai iya ba, face sai Allah ya kasance cikin biyan maka buƙata. Allah ba zai tozarta ka ba. Yasa dukkan mutumin da ya zamanto ɗabi'ansa shine taimakon musulmi, agazawa musulmai, jin kan musulmi, yafiya wa musulmi, kawaici wa musulmi ɗan uwansa, ko shakka babu wannan ba zai gushe ba cikin taimakon Allah. Kuma wallahi duk mutumin da ya sanya akalarsa domin ya ga ya ga bayansa, ko shakka babu zaka faɗi. An fahimta? Duk mutumin da yake ƙoƙarin kutsawa cikin mutunci ko yaƙar mutumin da ya zamanto mai taimakon 'yan uwansa ne musulmi, ko shakka babu yaƙin ba da shi kake ba, da Allah kake. Yasa ka je ka duba a rayuwa duk abin da zaka je ka duba, duk wanda kaga yana taimakon mutane sai kaga yana cikin taimakon Allah. Duk wanda kaga kuma ba a amfana da shi, za ka ba wata tsiya da yake da ita na rayuwa. Ka je ka duba ka gani. Duk wanda kaga ba a amfana da shi, za ka ba wata tsiya da yake da ita na rayuwa. Amma duk mutumin da ya zamanto yana da bataliya ta fuskan wannan zai nemi taimakonsa ya taimaka masa, sai ka gan shi cikin rufin asiri ɗula hayati, tsawon rayuwarsa. Yasa a sanda manzo Allah ya je gari Hira, ya je ya ga abin da ya gano, ya tsorata. Da ya taho yana faɗa wa Khadija, ya Khadija, ki rufe ni, ki rufe ni, ki rufe ni, taimake ni. Khadija tattare yi manzan Allah, saboda shi a lokacin abu ne ya bayyana masa wanda bai taba gani ba a rayuwarsa. Jikinsa na rawa yana bari. Khadija ta ce me ya faru? Buɗan bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, ya Khadija, wallahi ina ji wa rayuwa ta tsoro, me yiwa halaka na ya zo. Ka duba lisan hal da mustaqbal da bi'tibari ma sai kunu da Khadija ta hanga, ba wahayi aka mata ba, ba aya ta karanta ba, ba wani hadisi ta karanta ba, a'a lura kawai da yadda rayuwa da tsarin fitra ta Ubangiji. Sai ta rantse ta ce wallahi Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba ya manzo Allah. Ta ce Allah ba zai tozartar da kai ba. Ta ce dalili kuwa kai ɗin nan kana sada zumunci, kai ɗin nan kana biyan ma mutane bukatarsu, kana taimakonsu, kana girmama baki, kana kaza, kana kaza, kana ƙwato mu wanda aka danne wa haƙƙi haƙƙinsa, kana shiga cikin lamarin mutane da bukatunsu. Ta ce mai wannan Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Wannan kalma da faji da fara ba wahayi ba ne, ba aya ta karanta ba, ba hadisi ba ne. Dan shi kanshi a lokacin bai tabbatar da manzo zai zama ba. Tunda bayan ikra ta sauka daga nan ne bai san kuma wanda abu zai sake fuskanta mai girma ba. Shi kanshi bai gama gane menene yake wakana a rayuwar shi ba, amma ta faɗa mishi wannan kalma ta ce ba abin da zai same ka, dan din mai irin wannan halayya baya wulaƙanta. Yasa ka gode wa Allah, ka gode wa Allah in Allah ya sa bukatun mutane a hannunka, ka gode wa Allah, kar ka damu. In Allah ya ɗauko bukatun mutane ya sa a hannunka, ka gode wa Allah. Da ya zama cewa ba kai kake buƙata ba, buƙata ake a wajenka, ka gode wa Allah. Duk sadda Allah ya sa ka a wani matsayi, ko shakka babu za ka fuskanci ƙalubale. Kuɗi ba za su zauna a hannunka ba, wadatuwa dai, amma dai kuma ba za ka yi talauci ba, amma ba za ka tara kuɗin ba, amma kuma ba za ka yi talauci ba. An fahimta? Dan duk wanda ka taimaka sai Allah ya duba kwatankwacin abin da ka masa, Allah ya mayar maka da kwatankwaci ko sama da abin da ka bashi. Taimakonsa da biyan masa buƙata irin gudunmawar da Allah zai riƙa kawo maka. Duk yadda za a shiga yanayi, kaga cewa ka shiga ka fita ka kasa samun mafita, Sai kaga kana zaune mafita ya zo maka ta yadda baka tsammani. To shi yasa nan ya ce man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda yake cikin biyan bukatan dan uwansa, Allah yana cikin biyan bukatansa shi ma. Allah ka taimake mu, ka sa mu zama masu biya wa ƴan uwanmu buƙata. Ka sa kar mu gajiya, kuma ka sa bayan me kan mai gori. An bayyanta? Allah ka sa bayan ummi kai miwa gori. Ka san gori masifa ne. Wani zai dage maka alkhairi amma zai goranta maka. Wannan alkhairin sa bai da amfani. Ba shi da amfani. Imani na gaskiya ga mai taimakon mutane, ko wanda ya taimaka ya zace masa uwa ka ubanka, ba zai taɓa yadda ya ambaci alherin da yake masa ba. Duk abin da za su yi ba zai faɗa cewa na mishi.